Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa kashi na 14 na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A hanyarsu da Gwaggo take ɗan bincikenta, tana jin wani abu game da ni. Sai take ankarar da Gwaggo nauyin amana da ke kanta, tare da faɗa mata cewa idan ya ƙara min irin dukan nan za ta sa a ɗaure mata shi. Gwaggo ta tsorata ta ce insha Allah ba za a sake ba, wannan ma aka siya aka samu. A yi haƙuri. Da za ta sauka ta kawo kuɗi ta bata, tana ta godiya. Yaya Sa'adu ne ya ce zai je wani guri ya dawo, ya bar Yaya Ahmad da Habiba. Za ta fara mai tsegumi ya katse ta da cewa ta rabu da shi. Sai ta ja bakinta ta yi shiru, ta koma gefe ɗaya ta rakuɓe wuri ɗaya. Tana ta harare-harare da mutanen da suke sintiri a haraba asibitin. Ya fita ya dawo ɗauke da leda da lemo da ayaba a ciki, ya nufo ɗakin ya shigo, ya samu na farka. Ina zaune ina ɗan matsa kafata a hankali, don haka likita ya ce da ni nai ta yi, sai gashi ya shigo ɗakin. Babu kunya babu alamunta ya samu guri ya ajiye leda da ke hannun shi, ya zo ya zauna kusa da ni. Ga mamaki na sai na ga ya fara ɓare ayaba a hankali ya miƙo min. Sai na kau da kaina, ya ce a'a, likita ya ce a baki dan abin gina jiki, saboda haka ki ci wannan. Ya niyyar bani a baki don yaudara, sai na ƙi, na karɓa da kaina ina ci a hankali. Da ƙyar na cika makwaya uku don bakina babu daɗi, na ce ya ishe ni. Ya mayar da ledar ya ajiye gefe ɗaya. Ina zaune na langaɓe kaina a ƙarfen gadon da nake kwance. Sai na ji ya kamo hannuna wanda ya fi min ciwon, yana ɗan matsa a hankali. Sai da ne ƙara yana faɗin sannu, zai warke insha Allahu. Ban kai ga bashi amsa ba, na zame hannuna, sai ga matar da nake cewa maman biyu mutuniyar kirki ta dawo niki-niki da su flas da ledoji da wata 'yar budurwa a bayanta. Waje warai suka samu suka zauna gefen gadon, suna ajiye kayan da suka shigo da shi. Tana cewa ashe kin farka, sanniya a jikin? Ina ta sauri na zo kar ki farka ki nemi abin da zaki ci babu. Yana zaune ya sunkuyar da kanshi kamar mai jin nauyi. Can ta ce wannan ne mijin naki ko? Sai lokacin ya dago yana cewa da ita sannu da zuwa. Yana ƙoƙarin miƙewa tsaye ya fita. Ta ce no, zauna abinka, ai tafiya zan yi, ba daɗewa zan yi ba. Dama wannan kayan na kawo. Sai yarinyar da za ta zauna da ita, don na ga ƙanwar taka ba son zama take yi ba. Cewa ya da ita zai ɗan fita bakin gate ne zai siyo wani abu. Ya fice, ta bi shi da harara tana cewa mara mutunci kawai. Ta ja tsaki. Na san haushin shi take ji har cikin ranta. Ta ce wa yarinyar Nafisa ta zauna bakin gado, bari ta zuba mana abinci na ɗanci. A sanye na ce mata maman biyu na ƙoshi. Da sauri ta ce me kika ci? Na buɗe baki na ce mata na ɗan ci ayaba. Ledar wajen ta kalla ta ce wannan shi zai riƙe miki ciki? Wallahi idan kika biyo wawan mijin nan naki mara mutunci kina tunane tunane sai ranki ya ɓaci a banza. Nan ta zuba mini abinci, ta jawo kujera gabana ta ɗebo min. Zan yi gardama ta min jan ido, dole na karɓa. Ina ci tana jefo min tambaya akan auren mu, ina bata amsa a hankali. Har na ɗan ci abincin kamar spoon 5. Za ta ƙaro na ce mata na ƙoshi. Bata ce da ni uffan ba, ta ajiye plate ɗin tare da miƙewa tana gyara mayafinta. Tana cewa bari in koma, na bar yara a gida su kaɗai. Sallama ce mini, ina ta godiya, ina share hawayen da ke zuba a idanuwana. Dan tunda ta fara tambaya ta nake kukan. Ta fice tare da jawa yarinyar kunne akan ta kula sosai, idan da matsala ta kirawo ta a waya. Ta yi min sai da safe ta fice daga ɗakin. Na daɗe ina kuka bayan fitarta kafin na kwanta. Tsaye yake ya jingina jikin shi da motar shi yana busa sigari, sai hayaki ne yake fita sama da alamun tunani yake yi a lokacin. Har ta tako zuwa inda yake tsaye yana shagalin shi, bai farka da zuwanta ba. Sai da ta magana ya dawo cikin hankalin shi. Ta ce da shi wannan abin da kake yi ba ɗabi'ar Hausawa ba ne, kuma Bahaushe, don Bahaushe an san shi da kawaici da kunya. Murmushi ya jefar da tabar da ke hannun shi yana cewa Hajiya har kin fito kenan? Ta ce i, dama na kawo abinci ne da yarinyar da za ta zauna min da ita. Dan na lura yan uwan nata ba sa son zama. Gashi tana buƙatar mai taimaka mata. An gode, ya ce da ita. Har ta juya za ta tafi sai kuma ta juyo ta ce da shi a gaskiya wannan dukan yayi muni ƙwarai.
Na an kai ga hukuma ba abin da zai hana su kulle ka wurin su. Ya kamata a ce ka gode wa Allah da ya baka mace irin wannan yarinya. Dan babu macen da zaka doka a yanzu irin wannan ba ta yi ƙarar ka ba. Ya ce sharrin shaiɗan ne aka siya ka samu, hakan ba zai sake faruwa ba in Allah ya yarda. Ta mishi sallama ta tafi bayan ta bashi ɗan shawarwarin da ya dace na zamantakewa a tsakaninsu. Sauke ajiyar zuciya yayi, ko ba komai dai ta rufa mai asiri. Dan irin waɗannan wayan matan ba a sanin ba a shan sa a banza. Amma gashi ta rufa mishi asiri. Sai wani tunani ya zo mishi a rai, na Safiya ta san wannan macen ne haka da har take mata irin wannan taimakon. Dole ya sani ko dan gaba. Sai da na kwashe kwanaki ko in ce satuttuka a asibiti suka sallame ni. Kuɗi kuwa ya sha kuka sosai. Na dawo gida har lokacin ɗari-ɗari nake da shi don na san mai hali baya fasawa. Zaune muke a falon da maman biyu wacce take ɓare min lemon da zan sha. Tana tambaya ta labarin auren mu da shi. Ban ɓoye mata komai daga ciki ba, na labarta mata. Sai ta ce bari in faɗa miki, idan sun tambaye ki ko yaya nake da ke, ki faɗa musu cewa ni yar uwar mahaifiyarki ce. Tun a gida aka ce ki neme ni idan kin zo nan, don na riƙa kula da al'amarin ki kamar yar uwata ta jini. Domin kin ga a garin nan dole ne mu zama yan uwan juna domin muna buƙatar taimakon juna. Ta ce idan Allah ki kiyaye, domin Allah ya haɗa ki da zama da miji ɗan iska sai haƙuri. Dan gaskiya mijin nan naki yayi nisa da harkar bariki. Duk dan namijin da zai iya ɗauko maka macen banza zuwa gidan shi ba ƙaramin tantiri ba ne. Dan gaskiya sai kin kwantar da hankalinki sosai, kin bi halin shi a sannu. Ki guji duk wani abin da kika san zai jawo muku matsala a tsakaninku. Dan shi zai iya yi bai zama komai ba, amma ke kina yi zai iya zama fitina. Ki bi shi sau da kafa, ki guji saka mishi ido a cikin al'amuran shi. Kin ji ni ko? Sai gyaɗa mata kai nake yi alamar i. Cikin murya mai rauni tare da haɗiye wani yawu na bakin ciki, na ce anti ina ƙoƙarin ganin na kyautata mishi, amma da yake shi wani irin mutum ne mai hali na daban, duk abin da ne mishi baya gode min. Sannan abin bakin ciki shine yanda yan uwan suka tsane ni, sun sa ni a gaba kamar ba a uwarsu nake ba. San babu ƙauna a tsakanina da su. Sannan shi ya kasa fahimtar makircin su, kuma suna sane suke yi mini. Sai ya ɗauko magana ya zo ya hau ni da faɗa da duka. Kuma duk bai ɗauki hakan a komai ba, iyayena ya raina su don ya zage su ba komai ba ne. Ta kasa da cewa duk ki manta da wannan, yanzu ki kama Allah, Allah yana tare da mai haƙuri koyaushe. Za a zo ya wayi gari ya gane gaskiya ya daina su, kuma zai fahimci kutun gwila suke shiryawa a kanki. Ya ce anti kenan, sai dai dan kin ce Allah ya fa san gaskiya, wani abin da bi yake min dan kawai ya kuntata min rayuwata. Tunda daga ni har iyayena babu wanda yake shakkar zagi yanda ran shi yake so. Idan yana jin tsiya mutumin nan kullum abu yake. In bai sha da safe ba zai sha da daddare. Amma na yi haƙuri da hakan ina zaune da shi don bin maganar iyayena. Yayi amai na kwashe. Anti in ya sha giya a nan inda kike zaune zai bar komai har kwalbar. Haka zai shigo cikin mayen shi ya ta surfa mini ashar, ya danne yanda ƙarfin tsiya ya abin da yake so da ni. Ta ƙarasa faɗa cikin kuka sosai. Maman biyu ta tagumi tana saurare na cikin jimamin abin da nake faɗa ina kuka. Zuwa can ta nisa ta ce sai haƙuri Safiya, dan zaman aure a yanzu haka nan ya kunsa, kowane gida da tasa larurar. Idan kuma kin ga zaman wasu sai ki daga hannu ki wa Allah godiya akan naki. Na ce a hakan maman biyu har akwai macen da ta fi ni wahala aure a duniyan nan? Ta ce naki kika sani Safiya, Allah dai ya kyauta zamanin nan kawai. Na ce ni maganar mahaifina da ya ce idan na nemi saki a gunshi da bakina bai yafe min haihuwar da ya min ba. Ta ce to kin gani ko? Sai haƙuri, kar ki gaji da haƙuri kuma ki riƙe ibadarki, kina yin addu'o'i da hannunki bibi ba da wasa ba. Ina kuka ina mata godiya, ta ce za ta tafi amma za ta dawo kwana 2 ta duba ni in Allah ya yarda. Ne mata godiya ta tafi ta bar ni kaɗai a cikin damuwa da tunanin rayuwa mai kunci da nake yi a cikin gidan. Miƙewa na yi na shiga ɗaki na, di ya yi ƙura saboda rashin mutum a cikinsa. Duk da jikina da tsami amma hakan na daure na gyara shi har zuwa falon gidan da duk ya ƙura, na san ko sau ɗaya ba taɓa gyarawa ba. Sai zuwa yamma na gama har da girkin da na ɗora, na shiga ne wanka, na fito na gyara jikina. Sai yamma Lis ya dawo gidan.
Daidai lokacin da nake fitowa cikin ɗaki ya shigo, cike da girmamawa irin ta macen da ta san darajar wanda take aure. Na gaida shi ne mai sanda dawowa. Bai kula ni ba sai ɗin kawai da ya ce da ni. Nan ya zauna saman kujera yana cire takalman kafar shi da safa. Firij na je na ɗauko mishi ruwan sha. Ban kai ga ƙarasowa ba ya dakatar da ni fuskarsa ɗaure. Ya ce, "Ni ban ce miki ina buƙatar ruwan sha ba." Da sauri na kalli idanuwan shi kamar zan yi magana, amma kuma sai na juya na mayar da ruwan inda na ɗauko. Yana cire takalman ya shige ɗakin shi, bai yi magana ba. Ni dai ina tsaye daga ƙofar kicin ina bin shi da kallo. Abincin na ɗauko na jera mai saman ɗan teburin cin abincin da ke falon. Na juya na shige ɗaki abina tare da turo ƙofar. Can bayan kamar awa ɗaya na ji ya turo ƙofar ɗaki na ya shigo. Ya ce, "Ke, na zo in miki kashedi ne akan faɗawa Sa'adu sirrin gidana da kike yi. Ban taɓa zaton munafuncin da momi ke faɗa uwarki na da shi ya shafe ki haka ba sai yanzu." Da sauri na ɗago kai don jin abin da ya faɗa game da ummi na, ina kallon shi cikin mamaki. Na ce, "Ita gwaggon ta ce ummi na munafuka ce? Ita ya aka yi ta sani, ko ta taɓa yi mata munafuncin ne?" Ya ce, "Ƙarya momi za ta yi mata ne kike nufi ko me?" Na ce, "Wai me yasa iyayena ba su da daraja a idonka? Ba ka jin nauyin faɗa min magana game da su?" A cikin tsawa ya ce, "Ke wannan ya shafa, kin dai ji abin da na faɗa miki, in ba haka ba daga ke har Sa'adin sai na yi ƙarar ku in ce tare kuke a gidana kuna cin amana ta." Da sauri na sake dago kai na kalle shi a cikin mamakin abin da ya faɗa. Wai zai mana ƙazafi da ni da yaya Sa'ada akan muna tare. Ya ce, "Eh, muddin baki daina jawo mini shi a gida ba, abin da zan yi muku kenan a cikin gidan nan." Ya juya ya fara takawa, sai kuma ya juya yana cewa, Dama ina son tambaye ki. Ina son in san wannan matar mai zuwa, a ina kika santa ne? Wace ce ita a gare ki? Me ya alakar ki da ita da take taimaka miki haka?" Na shiru ban ba shi amsa ba, sai da ya sake maimaita. Na ce, "Yar uwar ummi na ce ita. A Kano take, a can ta auri wani babban soja. Ita ɗin matar soja ce." Da sauri ya ce, "Mene, ita ɗin da nake gani kuma custom ce? Ashe na wanda take a bagadarance don ta san abin da ta taka." Ni dai ban kula shi ba sai shirin da na yi kawai. Ya wuce ya fice daga ɗakin. Na sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Allah ya sauwaka." Domin da ya ca ne ita ma matar custom ce kuma tana auren soja.
Kwana biyu na ji sakat a raina. Ga maman biyu ta kawo min kayan abinci na ɓoye a ɗaki na, duk da shi ma ya sayo komai. Amma bata yarda ba, ta ce tuwon muzuru ne inda ya ɓoye wannan. Na kwasa na kai ɗaki na na ɓoye, tana shirin wucewa ne ya shigo gidan. Ba su haɗu ba tun ina asibiti, sai yau ɗin nan suka sake haɗuwa da shi. Ya shigo yana ganin ta ya ɗan sake fuskar suka gaisa. Sai a lokacin ya samu ya yi mata godiyar ɗawainiyar da ta yi da mu a asibiti. Ta katse shi da, "Haba, babu komai. A dai yi haƙuri, ko da yake na san kana yi sai ka ƙara, ka san Safiya yarinya ce ƙarama, ba za ka haɗa hankalinta da naka ba." Ya ɗan sosa kai ya ce, "Ba komai, ya wuce ai, na gode ƙwarai." Ta miƙe tana saka hannu a jakarta kamar yanzu ne za ta sallame ni. Ta ce, "Ke, karɓi wannan ki ɗan riƙe a hannunki. Kada ki damu mijinki da bani bani." Zai shige ciki ta ce ya tsaya, shi ma ta ɗebo ta bashi. Yana a'a amma ta matsa mishi ya karɓa. Na raka ta har waje ta tafi, na shigo ciki. A falo na same shi tsaye yana jira na, ina shigowa ya miƙo min hannu da cewa, "Kawo kuɗin nan da ta baki nan." Na ɗago da mamaki ina kallon shi, ya sake faɗa, "Miƙo min sunan. Ko kuma yanzu nan ki ga ɓacin raina, kuma idan kika kusuwa kika faɗa mata cewa na karɓa sai na lallasa ki a gidan nan." Jiki na rawa na miƙa mishi, ya shiga kirgawa ya ga 5,000 ne nashi. Ya ga 5,000 ne nashi kuma 10 ya haɗa ya ce, "15 kenan." Ya tura a aljihu ya shige ɗakin shi. Ya daɗe da shiga ina kicin na ji muryar shi yana cewa, "Ni zan fita, idan kin ga na kai 11 ki rufe gidan, ba zan dawo ba. A can zan kwana." Na ce da shi to, kawai ya fita. Ya sha ƙananan kaya sai kamshi yake. A raina na ce yau an samu kuɗin sheƙe aya kenan. Kamar yadda ya faɗa kuwa hakan ne ta faru, bai dawo gida ba sai da safe. Ko safen ma sai wuraren 11 rana ya shigo, har zuwa lokacin bai gama warwarewa daga mayan nashi ba. Ya shigo ido ya mai ja sai zage-zage yake zuba. Ni dai ina ɗaki ban fito ba har ya gama ya faɗa ɗakin shi ya bingire sai bacci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Ban ɓoye.